بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 26 ga watan Jumada al'akhir, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan 12 shekara ta 2025. Muna cikin wannan littafi mai albarka na sharhin usulul thalatha, wanda har yanzu muna cikin mas'ala ta farko, wanda mawallafi ya ce ya wajaba akwai matsaloli guda uku wanda ya wajaba kowanne musulmi ya san su. A karatunmu na baya mun tsaya inda malam yake cewa walam yatrukna hamala, Allah subhanahu wa ta'ala bai bar mu kara zuba ba. To a yau za mu tashi inda malam yake cewa bal arsala ilaina rasula. Malam yake cewa bal arsala ilaina rasula. A Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana manzo. Bi ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala bai bar mu kara zuba ba, ya aiko mana da manzo. Faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. والدليل قوله تعالى إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. ما لا yake cewa قوله, idan aka ce qawluhu bi ma'ana faɗin mawallafi kenan. Wannan magana mai sharhi ce, yake cewa qawluhu faɗin mawallafi bal arsala ilaina rasula, أي أن الله أرسل إلينا معشر هذه الأمة، أمة محمد صلى الله عليه وسلم، رسولا يتلو علينا آيات ربنا ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة. ما لك أي أن الله سبحانه وتعالى يا أيكو من دا منزو متارا ونن الأمة، الأمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، منزو وندا yake karanto mana ayoyin Ubangijinmu, sannan kuma yake tsarkake mu, sannan kuma yake koya mana Alƙur'ani da kuma hikima. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana inda ke cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Can wata kuma aya Allah yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum kitaba wal hikma. To malam yana gaya mana Allah subhanahu wataala ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana me yana karanta mana ayoyin Ubangijinmu da ya sauka zuwa gare mu, sannan yana tsarkake mu, yana tsarkake zuciyarmu, yana tsarkake mu da dukkanin waɗansu miyagun laifuffuka, daga dukkanin waɗansu miyagun ayyuka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana ƙoƙari ya ga ya tsarkake zukatanmu, sannan kuma yana koya mana alƙur'ani da kuma hikima, wanda malamai a nan sun tafi mai hikima a nan me ita ce suna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To shi ma nake cewa kama arsal ila man qablana, kamar da Allah subhanahu wataala ya tura wa al'ummomin da suka gabace mu. Allah ta'ala wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Babu wata al'umma face me an aiko mata da me mata gargaɗi. Allah yake cewa wali kulli ummatin rasul, ya ba kowace al'umma tana da me, tana da manzo. Bima akwai manzon da Allah subhanahu wataala ya aiko mata Wanda zai ɗora ta akan hanyar Allah subhanahu wataala. Hakan Allah ya gaya mana yake cewa wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Bi ma'ana hakika Allah subhanahu wataala yake cewa mun aiko da manzo a cikin kowace al'umma akan me? Su kadaita Allah, su bautata wa Allah subhanahu wataala, su kadaita shi da bauta, sannan kuma su nisanci shirka, su nisanci ɗagutu, bautata wa nan Allah subhanahu wataala. Shi ma yake cewa wala budda an yursila Allah ar-rusula ila al-khalqi litaquma alaihim al-hujja وليعبدوا الله بما يحبه ويرضاه. Malam yake cewa babu makawa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da manzanni zuwa ga me? Zuwa ga al'umomi, zuwa ga al'umma, zuwa ga halittun shi na bayan ƙasa. Domin me? Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tsayan musu da hujja, ya kafa musu hujja. Kuma sannan domin me? Domin su bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa yadda yake so, a bisa kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda mu bautata mishi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhi wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaqub wal asbat wa isa wa ayyuba wa Yunusa wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dawuda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayk wa kallama Allah Musa taklima. A waɗannan ayoyi da malam ya kawo su a matsayin dalili wanda Allah subhanahu wa ta'ala sai ya aiko da manzanni zuwa ga bayi domin su bautata Allah subhanahu wa ta'ala a bisa yadda yake so yake ƙauna, dan sannan kuma domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tsayan musu da hujja, ya kafa musu hujja, ya kasance an ɗauke kowa hanzari, babu wani wanda yake da uzuri a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Shine malam ya faɗi Allah, shine Allah yake cewa inna auhayna ilayka, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka, wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama auhayna ila nuhi wan nabiyina min ba'di, ka irin wahayin da muka yi wa Nuhu, annabi Nuh alaihi salatu wassalam, da kuma annabawan da suka zo a bayan shi. Shine Allah yake cewa auhayna ila Ibrahima. Anan Allah subhanahu wataala ya fara jero mana manzanni da annabawan da Allah subhanahu wataala ya aiko su zuwa ga al'ummominsu, ya yi musu wahayi, inda Allah ke cewa auhayna ila Ibrahim, haka nan mun yi wahayi zuwa ga Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa da Yaqub wal asbat. Wal asbat su ne me? Jikokin annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, wa Isa da annabi Isa, wa Ayyuba da annabi Ayyuba alaihi salam, wa Yunus da annabi Yunus ibn Matta alaihi salam, wa Haruna wa Sulaiman da annabi Harun da Annabi Sulaiman alaihi salam. Allah ke cewa wa ataina Dawuda zabura. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa annabi Dawud alaihi salatu wassalam littafin Zabur. Allah ke cewa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl, da kuma waɗansu annabawa da mun baka labarin su tun a karin fari, tun a can karin fari. Allah ke ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma waɗansu annabawa da muka baka labarin su a karin fari. Wa rusulan lam naqsusum alayka min qabl, da kuma waɗansu waɗanda ba mu baka labarin su ba. To shi a nan Allah yake cewa kallama Allahu Musa taklima. Allah subhanahu wa ta'ala yayi magana da Annabi Musa kai tsaye alaihi salatu wassalam. Allah yake cewa rusulan mubashirin wa munzirin, annabawa ne masu bushara sannan kuma masu gargaɗi, bi ma'ana masu bushara ga waɗanda suka yi imani da su, suka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, suka riƙi Allah subhanahu wa ta'ala matsayin ubangijinsu, sannan suka yi imani da waɗannan annabawa, suka yi kuma yi imani da abin da suka zo da shi, Suka tafi akan tafarkinsu. Waɗannan manzanni sun kasance suna yi musu bushara da gidan aljanna, suna yi musu bushara da rahaman Allah subhanahu wa ta'ala, suna yi musu bushara da samun yardan Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma rayuwa ingantacciya, rayuwa mai kyau a nan duniya da alƙiyama. Allah ke cewa munzirina, hakan waɗannan annabawa masu gargaɗi ne, masu jan kunne ne ga waɗanda suka kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala, ba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba da ranar lahira, haka nan ba su yi imani da manzanni ba, suka ƙaryata manzannin da aka aiko musu. To waɗannan manzanni sun kasance masu bushara ne, masu gargaɗi ga waɗanda suka bujire wa Allah subhanahu wa ta'ala, suka bujire wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana yi musu gargaɗi da me? Da uquban Allah subhanahu wa ta'ala, da tozarci tun anan gidan duniya da lahira. Ana yi musu gargaɗi ga rayuwa mai kunci, saboda mai dukkanin mutumin da bai imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba, to rayuwar shi ba za ta taɓa zama normal ba. Za ka same shi a cikin kunci, a cikin depression za ka same shi a ciki. Saboda me? Saboda ya bai bi hanyar saƙo ba, bai samu maganin zuciya ba, bai samu abin da zai kwantar mishi da hankali ba. A koda shi yana cikin ɗimuwa, yana cikin damuwa, saboda me? Zuciyar shi ba ta da abincin da take buƙata. Ko a kai musulmi da kake bautan Allah, kake sallah, kake azumi, kake zakka, idan shaiɗan ya ɗan rinjaye ka, ka karkace wani lokaci, ya kake samun kanka? Ya kake samun zuciyarka? Ya take kasancewa da nutsuwarka da kwanciyar hankalinka yake kasancewa? Ba za ka samu kwanciyar hankali ba. Da mutumin da yake bautata Allah subhanahu wataala, yake kiyaye dokokin shi, da kuma mutumin da yake saban Allah, bi ma'ana rayuwar zuciyarsu ba za ta taɓa zama ɗaya ba, ba za ta taɓa zama ɗaya ba. Saboda haka manzannin Allah subhanahu wataala suna gargaɗi ga waɗanda suka bujirewa Allah subhanahu wataala. To shine Allah ke cewa li alla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, saboda kada mutane su kasance suna da wata hujja, su riƙi wata hujja a wajen Allah subhanahu wataala bayan aiko manzanni. Bi ma'ana kada ya kasance mutane suna da wani hanzari da za su ba wa Allah subhanahu wataala a ranar gobe alkiyama. To Allah ya riga ya gaya mana komai, ya gaya maka komai, ya tsayar maka da hujja. Shi yasa ya aiko maka manzo sallallahu alaihi wasallama. Domin me? Domin ya bayyana maka yadda Allah ke so a bautata mishi, domin ya nuna maka hanyar tsira, sannan kuma ya gaya maka idan ka bi wannan hanya to za ta kai ka zuwa ga rahaman Allah subhanahu wataala da kuma samun kwanciyar hankali da kuma shiga gidan aljanna da kuma samun yardan Allah subhanahu wataala. Haka nan idan baka imani ba ka bijire, ko ka imani amma me ka saba wa umarnin Allah, ka saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana cikin zunubi dubu dubu, baka tuba zuwa ga Allah ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga maka wannan hanya ba mai kullewa bace ba, tana za ta kai ka zuwa ga fishin Allah, za ta kai ka zuwa ga azaban Allah subhanahu wataala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sai da ya gaya wa al'umma shi komai da komai. Allah ya cika mata addininta, ya bayyana mata yadda za ta bautata Allah subhanahu wataala domin ta kuɓuta ta tsira. Hakanan kuma ya bayyana mata hanyoyin da idan ta bi to fa za ta kai ta zuwa ga fishin Allah subhanahu wataala. To kun ga anan me Allah subhanahu wataala ya tsawo da me da bayi hujja. Ba ka da wani hanzari ka ce kai baka sani ba, a'a ka tashi ka nemi ilimi don me ka san yadda Allah yake so a bautata mishi. Ba ka da wani hanzari ka ce kai kullum kana wajen neman abinci, magana Neman abinci. Daga ina? Neman abinci, neman duniya. Ba ka da lokacin da za ka je makaranta domin ka koyi addininka, ka je ka sa littafi, ko kuma ka zauna irin waɗannan majalisi da ake karantar da abin da Allah ya ce, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, domin ka san yadda za ka bauta Allah subhanahu wataala, ka san yadda za ka yi sallah, yadda za ka yi azumi, yadda za ka kiyaye dokokin Allah, ka san wannan abun haramun ne, ka san wannan abun halal ne. Kai baka da wannan lokacin a rayuwarka. To fa idan ka je alƙiyama baka da hujja da za ka ga Allah subhanahu wataala. Sannan Allah ya aiko maka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sauka maka da alqur'ani, kuma sahabban shi Allah subhanahu wataala ya ƙara musu yadda sun yi dakon wannan addinin, sun isar da shi ga mutanen da suka zo bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka nan su ma sun kai dakon wannan addini, suka isar da shi zuwa ga al'ummomin da suka zo bayan su. Haka nan za a ta har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala zai naɗe wannan ƙasa. Kuma Allah subhanahu wataala ya yi alƙawarin kare wannan addini nashi, kare wannan alƙur'ani. Kun ga kenan in dai kana buƙatar shiriya, to shiriya tana nan. Ba za ka ce kana lalibi a cikin duhu ba, kamar da waɗansu ke faɗa, wai abin lalibe ne a cikin duhu. A'a wallahi a'a, ba haka ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar mana wannan addini gashi na haske tarai, kamar yadda rana ta fito babu girgije, haka wannan addini yake, haka gaskiya take. Wannan zaɓi ya rage ga namu, mu bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi, mu riƙe shi kuma mu yi aiki da shi. Saboda haka yan uwa masu albarka, wajibi ne mu tashi mu nemi ilimi yadda za mu bauta Allah subhanahu wa ta'ala, yadda za mu bauta Allah subhanahu wa ta'ala yadda yake so ya yadda da a bautata mishi. Ba mu bautata mishi a bisa jahilci ba, a bisa duhun kai. Mai ahalar yake cewa wala yahilu lahu an yaf'ala fi'lan hatta me ya'lama hukm Allah fihi wa yas'alu ulama. Baya halatta ga mukallafi ya aikata wani aiki na addini, na wata ibada, har sai ya san hukuncin Allah a ciki. Me Allah ya ce, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Shi ne malam yake cewa idan baka sani ba, domin ya ce maka ba a bautata Allah subhanahu wataala kan jahilci. Ya ce idan baka sani ba sai me wa yas'alul ulama, sai ka je ka samu fatawa wajen malamai, malam kaza kaza menene abu hukuncin kaza, malam ya ake yin kaza. Shi kuma malami a bisa abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi na ilimi sai ya dora ka akan hanya, ya ce ga abin da Allah yake, ga abin da Allah ya ce, ga yadda Allah subhanahu wataala yake so aikata wannan ibada. Kaga kenan ka samu ilimi kuma ka bautata Allah subhanahu wataala akan hujja a bisa dalili. Saboda haka wannan addini namu addini ne wanda ya gino akan ilimi ba a bisa jahilci ba. Domin mai bautan Allah subhanahu wataala ya zargi mutanen da suke bautata Allah subhanahu wataala bisa jahilci, ba a bisa doro na ilimi ba, wanda a kullum kowace sallah muna karantawa siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bayan ka ce ya Ubangiji ka shirya ni akan tafarki madaidaici, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima, ba tafarkin waɗanda kai fushi a kansu ba, kuma ba batattu ba. To su wane ne batattu ɗin? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana su ne me? Nasara. Don me suna bauta Allah subhanahu wataala bisa jahilci. Saboda haka idan kai ma kana bauta Allah subhanahu wataala bisa jahilci, ba bisa doro na ilimi ba, to kai kamanceceniya da me? Da nasara. To saboda haka wajibi ne mutum ya bautata Allah subhanahu wataala a bisa ilimi. To shine Allah yake cewa li alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da rusul. Saboda kare ya kasance mutane suna da wata hujja a wajen Allah subhanahu wataala bayan aiko manzanni. Wa kana Allahu azizun hakima. Allah subhanahu wataala mabuwayi ne mai hikima. Malam yake cewa wala yumkin an na'budu Allah bima yardahu illa an tariqi rusul alaihi salatu wassalam. Babu yadda za a yi mu bautata wa Allah subhanahu wataala a bisa yadda Allah ya yarda a bautata mishi, sai ta hanyar suwa? Sai ta hanyar manzanni. Babu yadda za a yi wani mahaluki ya bauta Allah subhanahu wa ta'ala kuma sannan ya dace da yadda Allah yake so, dole sai ya bi ta hanyar manzanni. Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su. Malam ke cewa li'annahum humul ladhina bayyanu lana ma yuhibbu Allah wa yarda wa ma yuqarribuna ilayhi subhanahu azza wa jalla. Malam ke cewa saboda me? Saboda annabawa su ne waɗanda suka bayyana mana abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, sannan kuma da abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi. Annabawa ne suka bayyana mana, da kuma abin da zai kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma wannan zikiri ne idan kai zai kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wata yanayin sallah ta idan kai zai kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka azumi, haka ayyuka na nafila, haka ayyuka na farilla, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya bayyana maka. Kun ga kenan addini, duk wani abun da aka ce wani abun addini ne, bautan Allah subhanahu wa ta'ala ne, malam yana gaya mana su waye za su koyar mana da wannan abu? Su ne annabawa, su ne manzanni. Mu wani al'umma za mu ce me? Shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi dukkanin abin da Allah yake so ya yarda da shi, to dole sai ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za mu koyi wannan abu. Dukkanin wani abu da zai kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana. Kayi sallah tsayuwan dare, kai azumi na nafila, ka sada zumunci, kai zakka, kai sadaka, kai aikata kaza, ka karanta alqur'ani, kai istighfari, ka taimaki wanda ba shi da shi. Dukkanin wani hanya da za a bautata Allah subhanahu wa ta'ala, da za ta ƙara ɗaukaka darajanka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ta ƙara kusantar da kai, ka zama waliyin Allah, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana. Saboda haka ba za a ɗauki wani abu addini a wajen kowa ba, sai me? Sai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine wanda yake isar sako daga Allah subhanahu wa ta'ala direct. Domin Allah ya gaya mana wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sallallahu alaihi wasallam. To shine malam yake cewa fa bidhalika kana min hikmatillahi azza wa jalla, fa bidhalika kana min hikmatillahi an arsala ila al-khalqi rusula mubashirin wa munzirin. Da haka ne, saboda haka ne yana daga cikin hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko wa mutane annabawa suna masu gargaɗi, suna masu bushara, suna masu me? Masu gargaɗi, suna masu bushara ga waɗanda suka imani da su, suka imani da Allah, suna kuma masu gargaɗi ga waɗanda suka kafircewa Allah, ba su kuma imani da annabawan Allah ba. To wannan ita ce hikiman Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ma yake cewa ad-dalilu qawluhu ta'ala, dalilin haka shine faɗin Allah madaukakin sarki, inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum. Hakika mun aiko muku manzo, yana hakika mun aiko zuwa gare ku, hakika mun aiko muku wani manzo domin me ya kasance shaida akan ku. Kama arsalna ila fir'auna rasula, kama yadda muka tura wani manzo, muka aika wani manzo zuwa ga fir'auna. Allah ke gaya mana fa'asa fir'aunur rasul fa akhadnahu akhdan wabila. Sai fir'auna ya saba wannan manzon, sai fir'auna ya saba wannan manzo. Wani manzo ne aka aika fir'auna? Shine wa? Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma Annabi Harun alaihi assalam. Sune annabawan da aka aikawa fir'auna. To shine Allah ke cewa fa'asa fir'auna rasul, sai fir'auna ya saba wannan manzo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Annabi Musa. Allah ke cewa fa akhadnahu akhdan wabila, sai muka kama shi kamu mai tsanani. Wanda wannan ba wai zuwa ga, ba wai iyakar fir'auna bane ba, Hatta wannan al'umma, dukkanin mutumin da ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bijire mishi, bai imani da shi ba, to idan Allah subhanahu wataala ya tashi kama shi, to zai kama shi mai kamu mai tsanani. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. To shi ma yake cewa qauluhu, faɗin mawallafi, faman ata'ahu dakhala aljanna. Bayan malam ya kawo mana, ya kafa mana da hujja cewa babu wata al'umma da ta zo da ta shuɗe face Allah subhanahu wataala ya aiko mata da manzo wanda zai bayyana mata addinin Allah, ya bayyana mata yadda Allah yake so a bautata mishi, ya sada ta da hanyar tsira. To shine a nan malam yake cewa faman ata'ahu dakhala aljanna. Dukkanin wanda ya bi wannan manzo, ya yi mishi da'a, ya yi mishi da'a, to me sakamakon shi? Malam yake cewa dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Shi malam yake cewa hadha haqqun mustafadun min qawlihi ta'ala. Wannan gaskiya ce wacce aka same ta, aka samu fa'idanta daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ati'u Allah wa rasula la'allakum turhamun. Allah a nan yana umarni cewa wa ati'u Allah wa rasula la'allakum turhamun. Ku yi wa Allah da'a da manzo dan me ko a jikanku a ran gobe alkiyama. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa izuwa ga wata gafara ta musamman daga Ubangijinku da kuma aljanna wacce faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa ne, kamar faɗin sammai da ƙasa ne, wadda Allah subhanahu wataala ya tanade su gawa uiddat lil muttaqin. Allah subhanahu wataala ya tanadi wani gidajen aljanna ga waɗanda suke da taƙawa, masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Haka nan malam yake cewa min qaulihi ta'ala, haka nan malam yake kafa mana hujja akan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dai mishi da faɗin Allah subhanahu wataala, wa man yuti'i Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Malam yake cewa da kuma faɗin Allah madaukakin sarki, dukkanin waɗanda suka bi Allah, suka yi wa Allah ɗa'a, suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗa'a, suka bi Allah da manzansa, to Allah subhanahu wataala zai shigar da su gidan aljanna, gidajen aljanna waɗanda ƙorami suna gudana ta ƙarƙashin su, suna masu dawwama a ciki. Allah ke cewa zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Wa min qawlihi ta'ala, da kuma faɗin Allah subhanahu wataala akan wajibi ne mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu mishi da'a, shine inda Allah yake cewa wa man yuti'i Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi fa ulaika humul faizun. Dukkanin wanda yayi wa Allah da'a da manzansa sallallahu alaihi wasallama da'a, sannan kuma ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, Allah ke cewa fa ulaika humul faizun. Waɗannan su ne me? Su ne waɗanda suka rabauta, su ne waɗanda suka rabauta. Wa qawluhu, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Haka da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, dukkanin wanda yayi wa Allah da'a, sannan yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, to waɗannan suna tare da waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu ni'ima, suna tare da waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu ni'ima daga annabawa, daga cikin annabawa, da kuma siddiƙai da shahidai da kuma salihan bayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Ma dalla da wannan abokantaka. Hakan Allah da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa qawluhu wa ma yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Dukkanin wanda yayi wa Allah da'a da manzansa, to hakika ya rabauta rabo mai girma. Malaki cewa wal ayatu fi dhalika kathira. Akwai ayoyi da yawa waɗanda suke manuni akan haka.
Waɗannan ayoyi da malam ya jero mana su da suke Allah yake bayani akan cewa wajibi ne a yi mishi da'a, haka nan wajibi ne aiwa manzon da ya aiko sallallahu alaihi wasallama da'a. Wannan shine alamar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan me Allah yayi ta'abir da me ayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, ayi mishi biyayya, ayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Ga suna ayoyi burjik suna kira akan abi manzon Allah, ayi mishi da'a, ayi mishi biyayya. Sai dan baka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, menene yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a? Me ma'anan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a? Shine ka aikata dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni, ka kuma hannu daga dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani akan shi. Sannan ka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin dukkanin abin da yake da alaka da addini, cikin abin da yake alaka da ibada, cikin abin da yake alaka da mu'amala, cikin abin da yake alaka da ɗabi'u da kyawawan halaye, tare da imani cewa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a ne. Bi ma'ana idan ka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, wa kai wa da'a? Allah subhanahu wa ta'ala kai wa da'a. Saboda me? Allah shine ya halice ka, shine mahalicci, shine abin bauta. Duk wata ni'ima Allah subhanahu wa ta'ala shine ya baka. Bayan samar da kai da yayi, ya baka hankali, ya baka abincin da zaka ci, ya sa maka da ƙasa da kake takawa, ya sa maka da yanayi na dare da yini, damuna, bazara, rana da wata, ga sama nan, ga bishiyoyi nan, ga iska nan, ga ruwa nan. To dukkanin wannan ni'imomi da Allah subhanahu wataala ya samar maka da su domin me? Domin ka bauta masa Allah subhanahu wataala. To dukkanin wanda ya kyautata maka, me ya kamata kai? Shine ka so shi ko ka ƙaunace shi. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana, in dai muna son shi, in dai muna ƙaunar shi, muna son shi, to shine mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da don mai dan aiken shi ne. Allah ne ya aiko shi zuwa ga mu gabaki ɗaya, zuwa ga halitta gabaki ɗaya. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya haɗa yi mishi biyayya da yawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Allah ke cewa may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Bima idan kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, dukkanin wanda ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, to wa yau biyayya? Allah subhanahu wataala yau biyayya. Saboda me? Shi dan saƙo ne, yana isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Isa Allah subhanahu wataala yake faɗa cikin wata aya, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah a nan wannan malamai suna cewa ita ce wannan ma'auni ta idan ka ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan aya ce za ta auna ka, za ta saka a mizani, a sikeli, ba wai faɗa a baki ba. To shi Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce idan kun kasance kuna ƙaunan Allah, kuna son Allah. To sai Allah ce fattabi'uni, to sai ku bi ni. Bi ma'ana sai bi mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mi mishi da'a, mi mishi biyayya. Matukar muna ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai mu faɗa a fata baki ba, a dole ne mu yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. To shine wani mawaƙi yake cewa law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da a ce da awan soyayyarka ta gaskiya ce, to da ka mishi biyayya.
Haƙiƙa lallai wanda yake ƙauna, lallai dukkanin mutumin da yake ƙaunar wani, to zaka same shi mai mishi da'a ne, mai mishi biyayya ne. Akai yanzu misali, idan kana neman aure, ko kuma matarka da take gida, idan ka kullum za ta dinga cewa ai masoyina, aban ƙaunata, tana gaya maka suna masu daɗi, masu kwantar da hankali na soyayya, amma kuma idan ka ce ta abu kaza, gashi kai kake mata komai, kai ka kawo mata gidan da take zaune a ciki, abincinta, abin shanta, suturarta, lafiyarta, iliminta, komai kai kake mata, ka ɗauki nauyinta kamar da Allah subhanahu wataala ya umarce ka. Amma kullum tana gaya maka kai ina son ka, ina ƙaunanka, habibi, hubbi, ruhi. Amma me idan ka ce ta abu kaza ba ta yi. Idan ka yi gabas, ka ce ta yi gabas sai ta yi arewa, ka ce ta yi kudu sai ta yi gabas, kwata-kwata ba ta yi maka da'a. Amma kullum tana da awan cewa tana son ka. Shin wannan soyayya ta gaskiya ce? Ba ta gaskiya ba ce ba. Wataƙila dukiyarka take so, ko kuma wani abu, ko kuma kai wani ne, wannan take so ba kai take so ba. Amma da a ce tana son ka hakikanin so, to da ta dinga maka da'a. Saboda dukkanin matan da suke son mazajensu, za ka same su me masu musu da'a ne. Haka wai ba wai ka zo kana cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma kuma baka mishi da'a, baka mishi biyayya. To wannan san naka jabin so ne. Matuƙar kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Allah ya yi mana ta'abiri wanda zai nuna mana san manzon Allah, shine ke cewa ati'u Allah wa ati'u Allah wa man yuti'i Allah wa man yuti'i Allah wa rasulahu. Wannan shine zubuda ta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ai mishi da'a cikin abin da ya umarni, ai mishi da'a cikin abin da ya hani, ai koyi da shi cikin dukkanin komai sallallahu alaihi wasallama. Shine Allah yake cewa wa ma atakum rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. A dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, manzon Allah ya ba mu, to Allah ya umarce ya ce fakhuduhu, ku riko da shi, ku riƙe shi, wa ma nahakum anhu fantahu. Dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu akai, abu kaza babu kyau, abu kaza haramun ne, ku nisanci kaza, kada ku kaurace abu kaza, ku sai mu hannu. Wannan shine mizani na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a ta ƙunshi abubuwa da yawa. A cikin aqida ne, abinda zaka yi imani da shi shine ka gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baka labari na da abin da ya faru a al'ummomin da suka gabace mu, da abin da zai zo. Dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari wajibi ne kai mishi da ka gazgata shi. Da kuma abin da ya baka labari game da Allah subhanahu wataala mahalicin shi, ya ce maka Allah yana da kaza, Allah yana da sifa kaza. To kai ba wai a gajeren hankalin ka zo kana kiyastawa ayya za a ce Allah yana kaza, ko kuma ya siffa wannan abun take. A'a, ka sallama kai imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka. Kada ka zo kana tawili, ai abu kaza ne, ai bai kamata a ce Allah yana, a'a. Matuƙar hadisin ya riga ya inganta ta hanya ingantacciya, to ka sallama, eh Allah subhanahu wa ta'ala yana kaza, ba tare da ka ce kaza ba, yaya wannan abun yake, ko ya sifar shi, ko ya kamar shi take, a'a, wannan ba naka ba ne ba. A ka sallama cewa Allah yana da kaza, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ko kuma mala'iku ya suke, adadin su, ayyukan su, dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka labari na game da sha'anin mala'iku na gaibi, to kai imani da shi, ka gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma yi wa manzon Allah sallama da'a abu na biyu shine a cikin abin da ke ibada, yadda za ka yi sallah, manzon Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli, yadda za ka yi azumi, yadda za ka yi aikin haji, khudhu anni manasikakum, yadda za ka fitar da zakka, dukkan abin da za ka yi wani abu na ibada, to dole ne ka yi shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Ba ka da sai, ba ka da ra'ayi, ba ka da tunani a nan, a haka ya kamata, a'a, bar har tunaninka a can, ka yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, domin shine wanda zai nuna maka abin da Allah yake so, Abin da Allah baya so. Ba wani ba, ba a wani mahaluki biyayya a cikin ibada sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ka zo kana bautata wani ba, a'a, wane ya ce ga yadda za a yi kaza, ka je kai ibada adadi kaza, raka'a kaza, ko ka je kai wani zikiri adadi kaza, ko wani abu ka je kana wani abu. A'a, wannan me? Wannan kuskure ne. Ba a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bi ma'ana ba a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kishiya cikin abin da yake isarwa daga Allah subhanahu wataala. Idan ka zo ka sa wani malaminka ko wani shehinka shi ne zai goya maka wata hanya, wata ibada wacce ba irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba, to kai wa kishiya anan? Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kishiya. Wanda kuma kai ma ka san wannan hanyar ba mai kullewa ba ce. Kamar da ayoyi suka gabata, Allah ya aiko maka da manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ba zai tambaye ka akan kowa ba, bai tambaye ka akan babanka ba, ko malaminka, ko shehinka, ko waliwa ne. A'a, Allah zai tambaye ka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To dole ne mu mishi da'a, mu mishi biyayya cikin abin da komai na ibada. Makauniyar da'a za mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin komai na ibada. Haka nan abin da ya shafi mai abu na uku shine abin da ya shafi mu'amala na siye da siyarwa, kasuwancinka. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar? Me ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada a yi kasuwanci da shi? Haka nan wajen aure, ya za ka nemi aure, ya za ka zauna da matarka, ya za ka yi mu'amalan aure da matanka. To dole ne kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka mishi biyayya. Haka nan wajen saki, yaya za ka saki matarka? Shin za ka sauke ta a lokacin da cikin tsarkin da ka sadu da ita, ko kuma ba za ka sake ta ba a wannan lokaci? A saki nawa ya kamata kai mata? Me wannan saki ne na sunna? Haka nan a abin da ya shafi gado, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba gado? Ya Allah subhanahu wa ta'ala ya raba gado? Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar? To dukkan abin da ya shafi na mu'amala dole ne mu yi shi a bisa hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai abu na huɗu shine abin da shafi kyawawan ɗabi'u, halaye. Wajen gaskiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da gaskiya, ya koyar da amana, ya koyar da kyawawan ɗabi'u, ya koyar da abin iyaye a kyautata musu, ya koyar da asada zumunci. To wajibi ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta'a, mi mishi biyayya cikin wannan abin da shafi na ɗabi'u. Haka nan abin da shafi na sunnoni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da suke musahabbai ne. To dole ne mu bi shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan zaka sha ruwa, ya zaka sha? Shin da hannun hagu zaka sha? Dole ka bi harin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sha da hannun dama. Zaka ci abinci da wannan hannu zaka ci. Ka ci da hannun dama. Ba kamar yadda wannan thakafa ta 'yan boko za ka ga an je cin abinci, za ka ana amfani da hannun hagu da hannun dama. Mutum ya ci wannan ko kuma ya ɗauki kofi na ruwa ko na shayi ya dinga sha da hannun dama, da hannun hagu. Yana cin abinci da hannun dama. Yana shan shayi ko ruwa da hannun hagu. To wannan ka saba hadi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkan abin da manzon Allah ya kasance yana shan komai da hannun dama, yana cin abinci da hannun dama. Haka nan wajen sa tufafi, kada ka sa kayanka ka take wando. Dole ne kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya shafi na tufafi. Akwai babi a cikin littattafan musulunci abin da da abin da shafi sutura. Haka nan ke ma dole ne ke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a wajen yadda ya koyar da yadda zaki shiga, yadda zaki fita, yadda zaki mu'amala da mutane. Ba ki kina bayyana tsiraici ba, kina yaɗa su a social media. To wannan baki koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Haka nan baki koyi da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Haka nan wajen bacci yadda zaka kwanta, manzon sallallahu ya kasance yana kwanta da alwala, ka kwanta me a ɓangaren dama, ka yi addu'a kwanciya bacci. Dukkanin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu yadda za mu kwanta. Haka nan idan mun tashi wace addu'a za mu yi, hakan hatta a magana. Kada ka ji kana yasasshiyar magana, kana zagi, kana la'anta, Kana giba, kana cin mutane, naman mutane, kana annamimanci. To dukkanin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yadda za mu abin nan. Abin da bai shafe ka ba kada kai magana akan shi. Yake cewa min husn islam mar'i ko tarku ma la ya'nihi ko. Haka nan man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. To dukkanin wannan wajibi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mushi biyayya. Domin wannan shine hanya da za mu zama cikakken mutane, za mu samu kamala a addinance, za mu samu kamala a rayuwa, kuma sannan za mu haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala lami lafiya, mu samu ƙololuwan daraja a gidan aljanna idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu alƙiyama. Shi yasa za ka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sissan fatu da gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya mishi da'a ba tare da wani bata, ba tare da wani nuku-nuku ba, ba tare da ya yake da suna, ba tare da nawa ba, jinkiri, a'a, da mazaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni to za su gaskata. Da za manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin abu za su gaskata. Wanda wannan ya take da suna qissa ta Isra'i da Mi'raji, wanda sananniya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya Isra'i da shi daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis a dare ɗaya je ya dawo. Da yake ba wa Qurayshawa labari suka karyata shi. Suna samun Abubakar akan hanya suka ce ai ga abin da abokinka yake gayawa, yace in dai ya shine ya faɗi wannan abun to yayi gaskiya. Ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba fa a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji ba, kafin ya zo mai ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yake gaya musu da suke bashi labari, in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muku wannan magana to yayi gaskiya. Shi yasa aka samu shi mai suna As-Siddiq. Haka nan suna bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa cikin gaggawa, ba tare da suna shakku ba ko kuma suna nawa. A'a, da zarar manzon Allah yayi umarni za su bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka nan suna sadaukarwa da dukiyoyinsu da rayukansu domin yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a, domin yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya. Idan ka duba yaƙi na Tabuk, yayin da Sayyidina Umar alaihi radiyallahu anhu ya zo da rabin dukiyar shi, bayan manzon Allah sallallahu ya kwaɗaitar akan a ciyar, a yi sadaka domin a shirya wannan runduna ta tafi domin yin jihadi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya zo da manzon Allah sallallahu alaihi ya rabin abin da ya mallaka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya tambaye shi, me ka baro iyalanka? Sai yake ga manzon Allah ya bai musu kwatankwacin wannan. Yayin da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya zo da dukiyar shi, sai manzon Allah yake tambaye su, me ka barwa iyalanka? Me ya ce? Yace ya bar musu Allah da manzon sallallahu alaihi wasallama. Bi ma'ana ya kawo dukiyar shi gabaki ɗaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan abin da ya mallaka. Domin me? Manzon Allah ne ya umarni, domin yi wa manzon Allah sallama da'a, domin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi biyayya. Haka nan idan suka samu jinkirin yawan manzon Allah sallama da'a, to zaka same su nan da nan suke komawa, suke dawowa, suke ta istighfari, suke ta neman yadda Allah, suna aikata ayyuka na ƙwarai domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, ya gafarta musu. Wanda idan muka duba sulhul Hudaybiyya, yayin da aka zo aka yi sulhu tsakanin musulmi da kuma da Qurayshawa, to a wannan sulhu Sayyidina Umar Allah ya ƙara mishi yadda sai bai ji daɗin wannan sulhun da aka ba, yana ganin me kamar an zalunci musulmi. Bi ma'ana wannan sulhun yayi favorin ɗin me ɓangaren kafirai. Sai zo yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin ba mu ba ne akan gaskiya, su kuma suna kan bata? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, ya gaya mishi, eh, mu ne akan gaskiya, su ne suke kan bata. To shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa to ya za a yi mulki, ya za a yi mu za mu ba da kaskanci akan addinin mu? To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya mishi, ni annabi ne, ana yi min wahayi, kuma ni ba zan saba Allah subhanahu wataala umarnin da yake min ba. To wannan kalmar da ta fito daga bakin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, Yake cewa yayi ta tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, yayi ta yanta bayi, yayi ta istighfari, yayi nadama akan abin da ya fita. Saboda me? Neman yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ganin ya saba manzon Allah, bai kamata ya faɗi wannan magana ba, yazo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan sulhu. Saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, wanda haka ya kamata mu kasance mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fitilan mu, shine abin koyin mu. Ba wani ba wanda ya zo da ƙarshen zamani yana ganin me idan ba a bi shi ba, ba za a shiga aljanna ba. Idan ba a yi mishi da'a ba, a yi mishi biyayya ba, ba za a kai ga ba za ka samu rahman Allah subhanahu wataala ba. To babu wani mahaluki wanda idan baka yi mishi da'a ba, baka yi mishi biyayya ba, ba za ka samu rahaman Allah ba sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda shine wanda Allah subhanahu wataala ya aiko mishi wannan addini. Sai idan kai mishi da'a za ka shiga aljanna. Saboda haka kada mu yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kishiya cikin abin da yake isarwa na addinin Allah. Dukkanin wata ibada to kai ka takamai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Dukkanin wani zikiri da za ka yi, ka yi shi kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Dukkanin wani salati da za ka yi shi, to ka yi shi kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kada ka zo ka ɗauki salatin wani akan cewa ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja, ko kuma ma ya fi ma karanta alqur'ani daraja. To wannan taɓewa ce, wannan ba shari'a ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ce ba. Don me wa Allah ya umarce kai wa da aka biyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma ya za ka zo ka fifita kana da awasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zo ka ce ga wani abu na wani ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa iyadu billah. Saboda haka yayin wa masu albarka, anan malam yana gaya mana idan cewa muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to dole ne mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muna son Allah subhanahu wataala, dole ne mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan me wannan addini Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya kafa mana hujja. Domin me kada ranar alkiyama mu je muna cewa ai ba a aiko ma da manzo ba, ai ya ubangiji ba mu sani ba. To Allah subhanahu wataala ya yanke mana hanzari. Ba ka da wani hanzari, ba ka da wata hujja, ba ka da wani excuse. Wajibi ne mu tashi mu nemi ilimi. Kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan addini, haka ya kamata mu. Za mu tsaya anan saboda yanayin lokaci. Abin da muka faɗa daidai. Wace afwan, bara mu kammala wannan gaba din. To sai malaki cewa wa min qawlihi sallallahu alaihi wasallama, da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda ke cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hadisi yake gaya mana, yake cewa dukkanin al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi, sai mutumin da ya ƙi. Wannan babban magana ce. Manzo Allah ya ce dukkanin al'umma shi za su shiga aljanna sai wa? Sai wanda ya ƙi. To shine sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambaye shi, to wane ne zai ƙi wannan shiga aljanna? Irin yadda Allah ya siffanta aljanna, kayan alatu, kayan holewa, kayan morewa, kuma gashi za a dawon babu mutuwa, babu kazanta, rahama ce, jin daɗi ne dindindin. Kuma sannan wannan aljanna Allah ne ya gina ta da hannun shi. To sai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka cika da mamaki, faqila wa man ya aba ya rasulullah? Sai aka ce wane ne zai ki shiga aljanna ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, mu lura da kyau, ya gaya musu wannan babban magana, ya ce man ata'ani dakhala aljanna. Wannan mai gaskata waɗancan ayoyi da malam ya gaya mana. Yace man ata'ani dakhala aljanna, dukkanin wani mahaluki da ya min da'a, sa'an mutum ne shi, aljani ne shi, manzo Allah ke cewa zai shiga aljanna. Wa man asani dakhala an-nar, wanda kuma ya saba mini zai shiga wuta.
Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin waɗanda masu yawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da masu mishi biyayya. Allah kuma muna roƙon shi Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga waɗanda suke saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Bukhari ne ya rawaito shi. To za mu tsaya a nan insha Allah, karatunmu na gaba za mu tashi qawluhu wa man asahu dakhala an-nar. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Abinda muka faɗa dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi. Bismillah malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kuma yanzu shi abin da yake faruwa na kasuwanci ba sun gida da zuwa da al'umma a yanzu ɗan wani lokaci da ba su sake dawowa wani gagara ne ya matsayin ke ya yi kamata da kuma da su ko.
Kamar me? Ban fahimci maganar naka ba.
Kamar yadda ‘yan ta'adda aka zauna a sulhu da jami'an gwamnati a halin su a zuciyarsu ba wai sulhu ne gaskiya ce na yaudara.
Eh.
Wani Allah ƙila sun fara kuɗi da yawa da wajen tsari ba sa koma ko kuma su da masu wurare kamar yadda aka ga masana an yi sulhu da su kuma da aka sulhu su fara ba to ya daidai da kamar wannan sulhu na Turkiyya.
To, shi game da abin da ya shafi sulhu da malam yana tambaya, jiya da dai ba a ɓangaren karatunmu yake ba tambayar, yana magana akan wannan sulhu da ake yi tun wannan ibtila'i da wannan yanki namu na Northwest ake fama da shi na kidnapping na 'yan ta'adda, sawan na Boko Haram ne ko kuma na 'yan kidnapping ne. To malam yana tambaya game da wai shin wannan sulhun da ake yi da su, shin ya matsayin shi yake? To wannan asalan shi wannan ayyuka da suke aikatawa ta'addanci ne. Saboda me? Sun yi hannun riga da koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wani abin da muka faɗa na karatu, idan da a ce suna da awan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me ya kamata su yi? Shin ya halatta su zubar da jinin mutane? Shin ya halatta su kama mutane su mai da su haja? Wannan bai kamata ba. Wannan haramun ne. Addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani akan haka. Sannan me ya samar da tsauraran hukunci ga waɗanda suke aikata wannan irin wannan ta'addanci. To amma inda gizo yake saƙa ɗin shine, shin idan aka kama su ana tabbatar musu da hukuncin Allah subhanahu wataala ko ya abin yake? Isi wannan tambayar a nan. Kuma sannan game da abin da ya shafi maganar sulhu, wani abu ne wanda ba a hannuna yake ba, a hannun hukuma yake. Ita ce wacce take da ikon a tabbatar da abin da take gani shine maslaha ga al'umma, shine maslaha ga kuma ƙasa ga baki ɗaya. Saboda haka wanda ce wannan ya yake da suna amsa wannan tambaya taka wannan game da wannan sulhu da gwamnatoci waɗansu suke yi da 'yan ta'adda da kuma wannan su ne su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Abin da zan faɗa a nan kenan, su duba su gani menene maslahan al'umma cikin wannan abu. Wannan wajibi ne akan shugabanni su tashi su kare jinannakin al'ummarsu. Ba su da wani uzuri a gaban Allah subhanahu wataala. Ai kaza, ai kaza, ai kaza. A'a, matuƙar ka ce za ka iya, ka zo ka ce a zaɓe ka, aka zaɓe ka, to ka sani ya wajibi ne a gare ka, a kanka, ka kare dukiyoyin al'umma, ka kare jininnakin al'umma, ka kare mutuncin al'umma, ka kuma kare me addinin al'umma. To idan ka zo idan kai sakaci wajen kare jinannakinsu da dukiyoyinsu, To wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ba zai baka ba. Allah zai tsayar da kai, Allah zai tambaye ka akan wannan jagoranci naka. To saboda haka wannan kira ne da za mu yi shi, da kuma a koda yaushe ana yi, malamai suna a cikin hutubobi, akan mimbari ko a lakcoci da ake gabatarwa akan shugabanni sun tsoron Allah subhanahu wataala, su tashi su abin da ya kamata. Dukkanin abin da shi ne zai kawo ƙarshen wannan ta'addanci, to wajibi ne su tashi su aikata shi. Idan sulhun ne mafi alkhairi, za su tabbatar da cewa wannan sulhun mai ɗorewa ne, ba na yaudara ba ne ba, ba na a zo a yaudar mutane ba da sunan sulhu kuma daga baya su koma cikin wannan ta'addanci da suke yi, to wannan ba laifi ba ne dan idan sun yi sulhu, matuƙar ita ce maslahan al'umma. Idan kuma ba wannan sulhun ba ne maslahan al'umma, wannan sulhun ba shi da amfani, kuma wajibi ne su samo hanyar da za su yi maganin waɗannan ‘yan ta'adda. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ƙarfafi waɗannan shugabanni wajen su sauke nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu a kawunansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya musu jagoranci, Allah subhanahu wa ta'ala ya tallafa musu, ya ba su mashawarta na gari waɗanda za su nuna musu hanya mai kyau, waɗanda za su nuna musu tafarki na tsira, yanda za su hidimta al'ummansu kuma su sauke wannan nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu a kawunansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana wannan maganin wannan ta'addanci da muke fama da su. Waɗannan mutane idan masu shirwa ne, masu gyarawa ne, al'ummanmu ne. Muna takaici muga sun faɗa cikin wannan hali da suke ciki. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da kankulansu da tunaninsu, ya sa su bar wannan aiki da suke yi. Idan kuma ba masu shirwa ba ne ba, ya Ubangiji kai ne alqahhar, ya Ubangiji kai ne alqawi, ya Ubangiji muna roƙonka da sunanka tsarkaka. Allah subhanahu wa ta'ala kai mana maganin su. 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 Allah ka amintar da al'umman mu da Allah subhanahu wa ta'ala ka amintar da al'umman mu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill shirka al mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadaka mulhidin. Allahumma amina fi awtanina. Allahumma amina fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب هب لنا من الصالحين. رب هب لنا من الصالحين. رب هب لنا من الصالحين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.